Iyayen da suke lura da cewa wane mai arziki ne ba laifi ba ne, amma ya zama cewa yana da wannan sifofi guda biyu. Yana da arzikin, yana da addini, sannan kuma yana da kyawawan ɗabi'u. Mai kyau ne, saboda kowa yana so nashi kare sha wahala. Kana son idan ka aurar da 'yarka, ka ga cewa ka ta yi mulmul, ka ga cewa ta samu abinci, tana da sutura, tana da rufin asiri, amma ya zama shi wannan da yake da wannan ɗin yana da addini, yana da halaye na gari, kuma abin da zai ciyar da ita da abin da zai tufatar da ita halaliyarsa ne. Ba kamar yanzu da ake yi, in dai yana da dukiya duk abin da za a yi. Mu da muke ɗaurin aure muke ganin abubuwa so da yawa, ka ga mutum ya je ya ɗauko maka waliyi, ya ce wannan shine waliyin 'yarsa ko kuma waliyinta ta kawo, amma sojan haya ne. Mutum zai zo ya kawo ya ce wannan shine ubansa ko shine wakilinsa ne, Ubansa ne, dan uwan ubansa ne, amma ƙarya ne, kuɗi aka je aka biya shi kan zo yi.
Kawunsa.
So kaga wannan auren, kai daga ganin wannan, tunda aka fara da ƙarya, auren ba na gaskiya ba ne. Akwai wani abu da shi mijin ya gano yake so yi. To wannan shi ma yana daga cikin abin da yake kawo nan da nan a samu rabuwar aure.